Cikin jimami da kukan rabuwa da masoyi daga makusanta da al'umma a ciki da wajen Najeriya, an binne gawar tsohon shugaban ƙasa a mahaifarsa Daura ta jihar Katsina da yammacin ranar Talatar nan 15 ga watan Yulin 2025. Gawar marigayin, wadda aka lulluɓe da tutar Najeriya mai launin kore, fari da kore, an sauke ta cikin kabarinsa da misalin ƙarfe 5:50 na yamma bayan gudanar da sallar jana'iza da addu'o'i da kuma karramawar soja ta musamman da suka hada da busa algaita da harbin bindiga na ban girma. Shugaba Bola Tinubu ne ya karɓi gawar marigayin a filin jirgin saman Katsina bayan isowarta daga asibiti da ke London, inda Buhari ya rasu bayan fama da doguwar jinya ranar Lahadi 13 ga watan Yuli. A cikin jerin manyan baƙi da suka halarci janazar akwai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da tsohon mataimakin Buhari Farfesa Yemi Osinbajo da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar da attajirin nan Aliko Dangote da gwamnoni da ministoci da sarakunan gargajiya da shugabannin addinai. Buhari, wadda aka fi sani da Mai Gaskiya, ya shugabanci Najeriya a matsayin shugaban soji daga 1984 zuwa shekarar 1985, sa'annan ya dawo a matsayin shugaban ƙasa na dimokuraɗiyya daga shekarun 2015 zuwa 2023. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Talata a matsayin ranar makoki ta ƙasa, inda aka sauke tutoci domin girmama marigayin. Duk da nasarorin da aka danganta masa a yaƙi da cin hanci da ɗaukar ɗabi'u na gari, Buhari ya bar gwamnati da ra'ayoyi masu ruɗani game da manufofinsa da yadda aka aiwatar da su. Sai dai galibin mutanen ƙasar na cike da alhinin rashinsa da fatan samun rahamar Ubangiji ga marigayin, kamar yadda galibin shugabanni da masu tsokaci kan rasuwarsa ke yi masa addu'ar samun rahama. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.